Ɗan takarar kujerar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023 ya maida takardar shaidar tsayawa takarar ga uwar jam'iyyar ta jihar Katsina bayan ya cika ƙa'idojin takardar shaidar takarar a ranar Laraba 20 ga watan 4 shekara ta 2022. Ɗan takarar Honorable Abdulkadir Muhammad Ɗankado ya maida takardar shaidar tsayawa takarar a sakatariyar uwar jam'iyyar ta PDP ke bisa hanyar zuwa Kano cikin garin Katsina. Yake gabatar da jawabi yayin da yake ba da takardar shaidar takarar tashi, Honorable Abdulkadir Muhammad Ɗankado ya ce, "Mu sani Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, saboda haka muna roƙon Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri cikin wannan takara da ya fito." Shi ma a nashi jawabin, shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar ɗan takarar, wato wakilin Kudu 3, Alhaji Isa Ɗangogo, ya ce kowa ya san irin gudunmuwar da Honorable Abdulkadir yake badawa ga jam'iyyar PDP, kuma kowa ya san matashi ne na gari mai son ci gaban al'umma. Shi ma a nashi jawabin, sakataren yaƙin neman zaɓen ɗan takarar Alhaji Haruna AD Saude ya ce kowa ya san Honorable Abdulkadir Ɗan Kado ya cancanta kuma yana da duk wasu abubuwa da ya kamata a ce ɗan takara ya cika kafin fitowa neman takara. Taron ya samu halartar mai kula da sashen mulki na jam'iyyar PDP, sai Ahmad Madugu, da kuma sauran ƙungiyoyin matasa na jam'iyyar PDP, 'yan uwa da abokan arziki da sauransu. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.